Matsa giwa matsa, kura matsa giwa matsa. Yarima, Yarima, ɗan sarki Okasha ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, Yarima, kai. Kura matsa ga zaki nan cikin gari Yarima, Yarima, Yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani. A yi sauraro lafiya.
Idan kura ta kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa ba ne abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubular sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumurɗa irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Ranka ya daɗe, barka da yamma.
Barka ka dai Yarima.
Ranka ya daɗe, ai na ji an ce in amsa kira ne, shine ba wata wata na taso na taho na ce bari in zo.
Haka ne, ka yi ƙoƙari don ba ban yi ma tsammanin ka yanzu yanzu ba, na zata sai la'asar ta ɗan karya ka. Gidan lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe.
Ya abokanan naka da kowa da kowa?
Wallahi kowa lafiya ranka ya daɗe.
Amma dai ana kiyayewa, ana zaman lafiya, ana.
A sosai sosai ranka ya daɗe, sosai.
Muna so mu tabbatar da nutsuwarka. Kuma dai kar na katse ka, abinda ya sa na kirawo ka magana ce wacce muke ta yin da kaga ana ta kwan gaba kwan baya batu na auren nan. Kuma kaga auren nan za a yi maka shi, kuma naɗin sarautar nan duk kai kaɗai za a yi wa. To ana ta magana abu kwan gaba kwan baya, shine ce to bari in kirawo ka. Tunda kaga su shirye-shiryen mata daban, namu na maza daban. Kuma dole ne batun wannan sarauta ba za ka yi kima da daraja ba a naɗa ka a matsayin sarki a ce baka da iyali. Kuma in ji daga gare ka ba waiwai ba, ba kuma jita-jita ba.
Na'am ranka ya daɗe.
Ai dama maganar da ake gaya mun da dai iya bincike na, kana da alaƙa da wannan yarinya Ma'u. Shin yanzu na kirawo ka kafin mu ɗora in ji to a ina zancen ya kwana da kai da wannan Ma'u, ya abin yake. Idan na ji tabbaci akan haka to dama mun gama shirye-shiryenmu dan da safiyan nan ma shi Wambai ya bar gurina, mun gama shirye-shirye. Za mu ɗaura maka aure kuma za mu naɗa maka sarauta a matsayinka na cikakken sarki mai iko na masarautar birnin Dala. Kuma sannan ka sani am Yarima, ba jinkirtawa za mu yi kamar yadda ake ta shirye-shiryen baya ba. Yanzu mako ɗaya tak ya rage mana, kuma bana jin zai gaza haka ma. Kai ko ya gaza dai ba zai wuce mako guda ba za a yi wannan al'amari insha Allah. Ya kuma ina tambayar ka ne fa ba wai ka yi nuku-nuku ka ƙi faɗar gaskiya ko kuma ka zalunci kanka ba. Alaƙar ka da wannan yarinyar da ake magana ita Ma'u nake so in ji tana nan daram dam, za ku iya zama ku rayu na har abada ko kuma akwai wani abu a ranka. To baka ce komai ba am Yarima dangane da wannan tambaya, kana ciki din ne hankalinka kwance ko kuma kana kokonto akan wani al'amari? Ba na son magana ta kwana-kwana, shi sa ka ji ina ƙara jaddadawa.
To ranka ya daɗe, gaskiya daman ka san wannan batu umarni ne naku da kuka bamu, kuma ka ga ranka ya daɗe ba za mu tsallake umarninku ba. Shi ne dai ya sa daman na yi shiru da bakina, amma gaskiya batu na Ma'u gaskiya ranka ya daɗe ba mu daidaita da ita ba.
Ban gane ba ku daidaita ba, matsala ce daga gurinta ko daga wurinka?
To ranka ya daɗe, daman gaskiya ni bata kwanta mun ba. To kuma daga baya tana gaya min wasu irin maganganu da ni gaskiya ban ji daɗinsu ba.
Ita Ma'u ɗin?
Ita Ma'u. To ranka ya daɗe, daman tana ta batunta, ni dai tana habba tana gaya mun wai ita daman ba so na take ba, umarnin iyaye ne.
Ita Ma'un ce ta faɗi wannan?
Da kanta ranka ya daɗe. Kuma ni ma sai na gaya mata cewa ni ma akan umarnin nake.
Subhanallah.
A makon da ya gabata ranka ya daɗe.
A Yarima, da saurara haka, a namiji ne kai, kuma wannan yarinya Ma'u jinin mu ce. Sannan kuma ka sani cewa iyaye su ne a haƙƙu su nema wa 'yarsu mijin aure a wannan masarauta tamu a cikin addininmu.
Gaskiya
Ko biyayyar da ta ce tana yi ta kyauta, kai ma kuma ka kyauta. Kuma dai wannan matsala ce dai ba matsala ba Yarima, amma kusan inda na fahimta matsalar daga gurin ka take. Saboda kai ne namiji, kai ne babba, kai ne da hankali, kuma fa kai za a naɗa sarkin garin nan fa. Idan baka iya jujjuya mutum guda ka san yadda za ka yi tafi kar da shi ba, ya za a yi ka riƙe wannan gari? Kuma kana jin wanda wancan iyayen naka suke ciki da kai ɗin ma ba su raga maka ba.
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe fa ka san ma ni abin da ya fi ɗaga min hankali.
Na'am.
Ma'u fa har ce mun take yi wai tsintacciyar mage ba ta mage.
Eh?
Wai ɗan tsintuwa ne ni.
Subhanallah, ita Ma'un ne daga bakinta yake fitowa wannan?
To ranka ya daɗe dai ni da ta gaya mun na yi ta tunanin me hakan yake nufi.
Yarima, shi kenan mu bar wannan magana da kai. A zan kuma nemo ka daga nan zuwa gobe ko jibi idan Allah ya kai mu. Kana ji ko? Kuma batu wannan da kace Ma'u tana yi maka kaza da kaza, za mu je a yi wa tafka hanci. Tunda ka yi wannan biyayya, muna roƙon Allah yi maka albarka. Baya duk wacce kake so ka aura, ko 'yar ina ce a faɗin duniyar nan, za mu baka dama ka je ka kawo ta. Allah yi maka albarka. Kuma ka sa a ranka cewa wannan aure ba za a fasa ba, kuma aure ibada ne.
To ranka ya
To ina maka fatan alheri, Allah ya sanya albarka, tashi ka tafi.
Amin, amin.
Ina wuni Kabir?
Cucu, lafiya ƙalau wallahi, ya gida?
Lafiya lau alhamdulillah, ya aiki?
Wallahi masha Allah. Ƙalau kuwa na ganki du a wani irin yanayi.
Daman neman ka ne saboda mai wani very important magana. Amma I hope za ka faɗa min abin da nake son in ji with sincerity, ba na son ka rurrufe min ko kumbiya kumbiya ko wani abu. Na san za ka faɗa min ko ka bayyana min abin da ya kamata, shi yasa har na neme ka. Duka ban nemi kowa a cikin abokanan Baba Ƙarami ba, kai na nema. To I hope za ka bani maximum cooperation akan wannan abin da za mu tattauna.
Ai Cucu baki da matsala, ko ba ma ki ba, kin san cewar in dai ta wannan ɓangare na faɗar ko gaskiya ne, to mu a wannan ɓangaren ba mu da matsala insha Allah. Wani abu ne yake faruwa Cucu? Na ga yanayin ki ya canja, dan gaskiya ban taɓa ganin ki a irin wannan yanayin ba. Na san dai ba zai wuce Baba Ƙaramin ba. Me kuma ya faru wannan karan?
Like you said, haka ne, akan Baba Ƙarami ne, tunda gaskiya ba wani abu ya taɓa haɗa ni da kai ba in ba daman maganin shi ba. So like you said, akan shi ne. Kaga kafin ya tafi garin sun can dutsen birnin Dala.
Birnin Dala.
Ehem. Mun yi magana, ana maganan dai preparing irin akan auren mu. So sai tafiyan ya zo kuma suka zo suka yi tafiya. So ya bani assurance cewa ko ya je zai dawo, za a yi maganan aure. So a lokacin da muka rabu da shi, he was like sati ɗaya za su yi sai ya dawo. To yanzu dai tafiya ta ja tafiya ta yi tafiya, kaga ana maganan weeks ma, ba sati ɗaya ba, weeks ake magana yanzu. So kuma shiru ban ji daga gare shi ba. To ni abin ya fara damuna, ya kake ganin like in ci gaba da zama still Baba Ƙarami zai dawo za a yi magana auren nan? Da ni da tunani na gaskiya daman tun kafin ya tafi I told him idan ya tafi irin abin sarautar nan kasan za a ci za a ba mutum mata a can. Ya nuna min ba haka ba. To har yanzu dai ni ban sani ba, ai na san maybe kai zaka ji daga gare shi ko ka san me ake ciki.
Eh to wato gaskiya Cucu, abin da yake faruwa shine kamar yadda kika faɗa, mu ma kusan haka muka yi da shi. Ya ce zai tafi nan da sati ɗaya da yanda ake ciki to za mu ji. To amma da yake kin san shi yanayin wannan garin kuma an ce abin sarauta, to wataƙila gaskiya abubuwan ne suka sha kansa, dan tafiya ce ba ƙarama ba. Don ina kyautata miki zato Cucu, ba lalle a ce yanzu sun isa wannan garin ba.
What? Me kake cewa?
Ƙwarai da gaske, domin tafiya ce wacce ake yin ta mai matuƙar nisa kuma kin san yanayin hanya.
Ina maka maganan weeks fa yanzu da tafiyansu. Anya ka san sanda ya tafi kuwa ko dai baka san tafiyansu ba?
A haba cucu, ni da ni aka yi masa rakiya har bayan gari. Wannan duk zancen da nake gaya miki zance ne wanda yake na gaskiya. Kuma gaskiya fa cucu, garin nan gari ne mai matuƙar nisa kamar yadda na gaya miki. Kuma kin san ba zai yiwu a ce ba su taɓa ganin sa ba da ya je a ce kuma wani abu ya biyo ba, dole sai an bi a hankali gaskiya.
To ni dai still kuma whatever the case is, tsoron da nake kar ya je su gan shi yanda yake nan a ce an bashi mata a gidan kawo wace ce ko baffa wace ce, a ce an ɗaura aure ya dawo kuma da wani different story.
A haba cucu, ai kin san baba ƙarami ba zai miki haka ba. Sai dai kawai abu ne wanda kika riga kika sani, shi dan sarauta fa baya zama da mata ɗaya.
Ya kake kawo wani zance kai kuma inda aka dosa daban inda kake nufa? Ban gane baya zama da oki. Kana nufin a can ɗin abin da nake tunani za a bashi mata kenan sai ya zo ya ƙara da ni, ko me kake nufi?
A cucu, tsoka nake da wasa nake. Kin ga mu na ai yan boko ne, ina mu ina mace sama da ɗaya, babu ni ba ruwa na, wannan na faɗa ne kawai da wasa.
To har na yi smiling, Allah sa dai daga baya smiles ɗin kuma ba za su koma kuka ba. Ina su Dizi ba amana, wato tun da baba ƙarami ta ba za su ce bari in je in duba cuci ba, daman saboda shi nake ganin su kenan.
Ta Dizi, ai ni kaina tun da baba ƙarami ya sa kafa ya bar garin nan rabon da in ƙara ganin su, ana can yawon inda aka saba.
Mun san zaman da za mu yi da shi tun da haka ne. Suna can da mutanen kenan su Viki ana abin da aka saba.
A'a to Allah ya kiyaye cucu, bari dai in koma.
To Allah ya shirya dai. Na gode sosai Kabir, na gode.
To shikenan cucu.
Thank you very much. My regards to the family.
Eh, ya ba matsala, tashi lafiya.
A'a, kai, wa nake gani haka? Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, wannan kamar mai girma Turaki. Allah ya taimake ka, ai ana fitowa daga masallaci na gano kamar ka, sai na ce bari in ƙaraso dai domin in tabbatar ashe kai ɗin ne dai. Wallahi ranka ya daɗe, ni na san baka sallah a ko ina sai a gidan sarki. To kuma wannan karan da na ɗan zagayo ta nan yankin sai na ga ka fito, an fito daga sallah. Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, yaushe a gari? Allah ya taimake ka.
Ba na son haukan da kake wa mutane kai ma.
Allah ya taimake ka, Allah ya taimake ka. Ba gane ni ba ne, hantsi ne fa, leƙa gidan kowa hantsi ne.
A'a, mahaifinka ne.
Eh, na'am, Allah Allah ya taimake ka.
Mahaifinka ne. Na ce mahaifinka ne.
Allah ya taimake ka.
Za ka yi min haukan da kake waɗancan ne?
Allah ƙara ma lafiya.
Ko za ka shigo min da shiririta da shashanci da hauka da gidoga?
Wane mutum, wane mutum, wane mutum.
To,
Wala ranka ɗaya na ce to baka shiga gidan sarkin ba ne? Na ga ka shigo, na ji an ce ka je garin gabas.
zan sharara maka mari.
Allah taimake ka. Abin nufi wai ranka daɗe, Allah taimake ka. Na ji an ce tun rashin lafiyar nan da kai ka je garin gabas, kuma yanzu ka dawo, shine nake tambaya ko ka shiga gidan sarkin ko wannan. Allah taimake.
Na shiga gidan sarki ban shiga ba, me ya shafe ka?
Allah taimake ka.
A matsayinka na bawa ka isa ka samu ikon ma da za ka yi wa hakimi irin wannan tambayar?
Kula. Allah taimake ka.
Me yake damun ka ne?
A'a, kewa ce, kewa ce ranka daɗe.
Hantsi? Hantsi?
Kewa ce ranka daɗe, an kwambi ba a haɗu ba.
Ya isa yau ɗin nan na fara fitowa. Abin da ba a sa ka ba, kana shiga, kana wuce gona da iri. Idan ka ce za ka ci gaba da min irin wannan shirman, hantsi, na rantse da Allah,
Allah taimake ka.
a tarihinka ba za a samu ba.
Allah taimake ka, yanzu ma daman nema kewa ce, kewa ce ranka daɗe.
Ta kewa ce a hantsi, kana ina?
Kwana biyu, kwana biyu. Allah taimake ka. An ka ɗaya gani gaban ka.
Duk da cewar kai bawa ne a cikin gidan nan,
Allah taimake ka.
kuma sannan ire-irenku mun ƙirƙire ku kun fi bataliyar dubbai, amma ina da sharaɗi da ƙa'ida cikin gidan sarki da ka sani.
Allah taimake ka.
A matsayina na ɗanin gidan kuma hakimi, tambayar wanda ya fi kama ba za ta doso ni ba. Daga ina nake, yaushe na zo, kewata ake, wannan bai shafe ka ba.
Allah taimake ka.
In na ga dama na shiga, babu wani mahaluki da ya isa ya ce min dan me. Abin da nake so da kai, wallahi, billahi lazi, bakinka ƙanin ƙafarka.
Da a sanar a gari? Allah taimake ka.
In na sake na ji ka faɗa wa wani ka ganni, hantsi.
Allah taimake ka, ko su mai girma su ciro ma ba sai na sanar da su ba?
Allah ya sa in nace ta tambaye ka, ƙarewa mai girma cewa mu.
Allah taimake ka, ani yanzu farin ciki na da Allah ya sa ka dawo garin nan. Alhamdulillahi.
Fatan da nake, addu'ar da nake kenan ranka da daman da akwai wasu baki da aka yi da suka zo daga ƙasar Kabuga. Akwai ita yar mai jikin dai haka, ita ce muka dan fara sasan ta, amma sarkin dogarai ne mun dan fara sasanta da ita, amma sarkin dogarai so yake so ya tubike ni a gurin nan ranka daɗe. Wala sarkin dogarai iyayen iya mai yiwuwa ya ga ya tubike ni, kuma yarinya har ta fara fahimta ta fa.
A to, Dakata, ina zuwa.
Allah taimake ka. Ai gata na ya dawo.
Ina zuwa.
Alhamdulillah.
Yanzu na gane inda ka dosa hantsi.
Saka Ke ka.
Amma abin da za a yi, zan neme ka.
Yariman Dala. Yariman Dala.
Abu.
Ina jin kina ni.
Abu ya na ga kina neman hawa zafi ne.
To ba dole ba?
Ni ba wannan ne ya kawo ni ba, ke kina san ki dinka mai da gina wannan da Allah da irin wa'annan abubuwan su wuce Abu. Zuwa nai in shawara da ke. Na san dai aikin san dawowa ta. Fushin dawa duk fushin dai da kike da ni na dawo ban neme ki ba ne. To kin san ana son haɗa auren Yarima da Ma'u yar wajena.
Haka aka yi?
Haka aka yi. Abu shi ne na zo Ki bani shawara.
Ina jin ki. To ai ni da na ni gaba ɗaya na ga kin fita daga sha'ani na ne. Kullum a gidan nan kike dabdala kafin ki aure ki tafi wancan gari. Kina zuwa can gaba ɗaya na ga gaba ɗaya kin share ni ba ke ba dalilin ki.
Ba share ki ne ba Abu, ba share ki ne ba, kin san dawowar ba ta daɗi ba ce. Ba ta daɗi ba ce shi yasa.
To ina ji. Ai ni na yi tunanin wani abin ne miki. Kin san yadda duniyar ta dawo.
Ba abin da
Kai kana can da zuciya ɗaya da mutum, shi ko yana can wani ya je ya ɓata ka a gurinsa.
Ba abin da kika yi min Abu. Ba abin da kika yi min, inda kin min yanzu ai ba zan dawo gare ki za in zo in nemi shawarar ki ba. Kin san shi kuma Da a rayuwar duniya dole in kai gaba wata ran dole dawowa baya tana da amfani.
haka ne. To dama aikin san Hausa na cewa waiwaye adon tafiya.
To shi na yi yanzu. Abu, shawara na zo ki bani. Yanzu dai ana ƙoƙarin ɗaura auren Yarima da Ma'u yar wajena da na zo da ita. Aikin san dai yarinya Ma'u ko?
Na san ta ƙwarai.
To shine na zo ki bani shawara, ku ne a gari.
To ni kuma yanzu wata shawara zan baki abin da aure ne na tuwo na mai nake da auren naku.
Amma dai da ko tuwo na mai na ne Abu, ai shi ta kanta shawara tana da amfani ko?
To haka ne.
Tunda har kika ga na zo ne ma a gurin ki.
To yanzu wata shawara zan baki ta ɓangaren ai auren koko yaya kike nufi?
Ita yar gari daɗi na da ke ba wuya kin ɗauki haske. Ita nake nufi, yaron nan sai goggocewa yake, yana nuna alamun baya san yarinyar nan.
To ta yaya kenan?
Ya sai na fito ne miki baro baro sai ka ce ba mace ba Abu.
To kina nufin haɗin zumunci ne duka suna son juna koko ba
Ba haka zancen yake ba Abu. Ma'u tana son yaron nan. Yaron ne dai shi sai bijirewa mutane yake. An rasa gane kansa.
To Nani, kin san da yadda abin yake kasancewa. An yi ɗan tabarin taimako kuwa?
Ke ma Abu, wai ku tun magana da masu magana duniya aka daɗe ita sai ku dinga wani ɗan taimako ɗan taimako, wai ba a dogara da Allah ne?
A'a, ni fa ba wani abu na faɗa mai zafi ba. Kin san da auren yanzu yake, dole ne yanzu mata in za a auren sai an je an ɗan shafe su da lahaula.
La haula tun tana ciki ake mata la haula, me su ko sai ku dinga wani wai
To ai waccan ta ciki ce, yanzu kuma ta waje za a
Me isa kuke son ku dinga ɗora rayuwarku akan irin wa'annan abubuwan ne Abu? Ke ma hakan kike?
Ashe na ni har yanzu dai halin naki na nan? Ni da kika tako gidana in baki shawara kuma sai ki hauni da faɗa.
To ai na ɗauka ke shawarar taki za ta sha bamban da ta sauran ne.
Yanzu to me amfanin dan za a aure an ce ai addu'a, me illa a ciki? Ke fa kika ce da bakin ki fa baya son ta.
Ni kin rasa ni ma kin sa ni ma na rasa abin da zan ce.
To sai ki tafi.
To Abu, kina da wani mai taimakon yanzu a hannunki ne?
To yanzu na ji magana, sai ki shigo daga ciki in fesa miki. Shiga mu je.
Ranka ya daɗe, barka da rana.
Barkanmu dai. Wace ce nan ɗin?
Ranka ya daɗe, Ma'u ce, mun same ku lafiya?
Yawwa Allah. Ashe Nani ɗin ta gaya miki kenan muna neman ki ko?
Eh ranka ya daɗe, ai ina ma cikin gidan nan.
To waye wancan a baya a tsaye shi kuma?
Ranka ya daɗe, barka da.
To Yarima.
Barkan mu.
Tare kuka zo?
Eh.
Nanin ce kai ma ta gaya maka ku zo?
A ni uwar Sura ce ranka ya daɗe ta ce mun ka shigo ka ce in zo.
To shikenan dai, shikenan tunda kun taru ku biyun hakan ma yayi min daɗi, na gode wa Allah. Amma bari in dawo kanki ke Ma'u.
Na'am ranka ya daɗe.
Ashe ba ki da kirki ko na misƙali zarratin Ma'u, ki ringa gaya wanda muke sa ran shine abokin zaman ki na har abada, kina cimar mutunci, kina gaya masa zance marasa daɗi. Me ya kawo wannan irin maganganu da izo isa ni ike gaya min? Kuma tunda Allah ya sa ga ka gashi, na ga wanda zai yi ma wani ƙarya a cikin ku. Menene yasa kike gaya masa irin wannan abu? Ko nanin ce take saka kike ringa gaya masa irin wannan maganganu?
A ranka ya daɗe ba na ni bace.
Shi ne yake zuwa da.
Me nake zuwa da shi kuma?
Kai, yi mana shiru, ba tambayar ka ne ba tukunna, bari ita ta gaya mun abin da yake faruwa. Ina jinki.
Shi ne yake zuwa da Dije ƙanwar inda layi gidan nan.
Dije kuma?
Kai, in ka kuma ƙara mun zan saba maka in kana irin wannan surutan a nan gurin.
Eh.
Cewa ni kai, to shikenan.
Da Dije ƙanwar inda layi suke zuwa gidan nan. Har ɗawisu yake sakawa a yanka mata.
A nan gidan?
Eh, ranka ya daɗe.
Ina jinki.
Kuma sannan ranka ya daɗe sai su shiga lambu duk kayan marmari sai ya sa a kawo mata.
Shi Yariman ne yake yin haka?
Eh, ranka ya daɗe.
Ranka ya daɗe, ni fa ba haka bane ranka ya
Kaga iman shiru dama na yi maka magana ai. Da na aika aka kira ka ne magana ai na ce maka dama laifinka ne. Kai ne baka iya jujjuya.
Ranka ya daɗe fa kawai dan ta ga a gaban ka ne yasa take
To kuma ai ba ƙarya ta yi maka ba. Eh, ƙarya za ta yi maka. Bayan sun shiga lambu an je can ba shi baya kawo miki irin wannan kayan marmarin sai in ringa kai wa take ma DJ kace ko wace ce? Ina jinki.
Wallahi ranka ya daɗe kuma ba ƙarya ne maka ba. Har sawa ya a buɗe masa ƙofar kudu.
Eh, abu ƙofar ina?
Ƙofar baya, ƙofar kudu.
Faɗi, ina ji, ina jinki, Ina ji, faɗi faɗi faɗi, ina jinki.
Domin ya je gidan su DJ ya ganta ta nan rannan ya bi ya je gidansu.
Ke ma uban na san ƙarya fa. Ban na san ƙarya ma.
Ranka ya daɗe fa dan ta ga a gaban ka ne kawai ranka ya daɗe take ta
Kai kai zan saba maka kamar yadda na gaya maka. Wane ne ya baka umarnin to tun kafin a haifi? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe.
Wannan al'amari bai yi daidai ba. Ashe dama duk abubuwan da ake gaya maka in ka zo kai lub ka ce mun biyayya ce, to da ku tashi ku tashi ku bar ni guri, ku je can ku sasanta kanku. In na kuma jin wata magana mara daɗi duk sai kun ci uba ku, wannan sai na saba muku, kuma auren nan ba za a fasa shi ba, ba za mu lamunta ba. Wannan rashin hankali naku na yarinta ba za mu lamunta ba. Kai na ce ku bani guri kuma na ga duk kuna zazzan kai, me ya faru kuma ba za ku tafi ba?
Ranka ya daɗe ai ba iya abin da yake yi kenan.
Shi to me yake faɗa?
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe, sharri kawai fa take mun.
Kai na ce ka daina saka mun baki a nan gurin. Kai Yarima, kai Yarima, zan saba maka. Me yake miki bayan wannan? Da na ce dai ku tafi, amma gaya mun kafin ku tafi.
Cewa yake wai shi baya so na, ni ba tsarin shi bace ba, wai dan ma dai haɗi ne kawai shi yasa zai Haka ka ce mun.
Ke me kika ce mun? Ba ce mun kika ba dan tsuntuwa, har fa dan tsuntuwa take ce mun ranka ya daɗe fa.
To kin ji wannan kai ina zuwa ya ke me yasa kike ce masa dan tsuntuwa? Wai gaya miki dan tsuntuwa ne ke? Ashe ke ma baki da hankali, kai ma kuma baka da hankali, gore gore kuke wa junanku, a haka za a je a rayu.
Ranka ya daɗe, haka fa ta dinga ce mun tsintacciyar mage ba ta
Kan na ƙara jin wannan zancen daga ke ma'u. In kina ji na, wannan abu bai yi min daɗi ba. In kuma nanin ce take saka ki ki zo ki gaggaya masa irin wannan magana, ita ma zan je in ci mutuncinta. Kuma ana magana aure kuna gaya mana irin, kina son sa ko ba kya son sa gaba ɗaya ma tukunna? Eh?
To, ranka ya daɗe.
Ke ki magana ina magana kina ji na.
Ina son shi dama ko idan da yana nuna min DJ ne shi sa ni ma na faɗa haka.
La ilaha illallah. Kai Yarima, ka ji dai abin da ta faɗa, ita tana son ka a gaban ka ganin ni ne shaida. To kai din kana son ta ko baka son ta?
Ranka ya daɗe.
Kai ko da ki shikenan ba ma sai ka faɗa ba. In Allah ya so mako mai zuwa za a ɗaura muku aure, ku tashi ku bani guri. Kan na ƙara jin irin wannan zance.
Idan kura ta yi kuka, mai hankali ɗaure akuyar seki.
Allah ya taimaki sarki, ban gane ka rufe ni kamar wata gawa ba, kuma alhalin gani a raye.
Ana ina ne?
Kaga dakata mun, ka sani cewa ni fa ba Larai bace.
Hannunki da aka cire ta mun ce kika tashi Yarima, Allah ya ƙara.
Ba ka da giwa bane abin burgewa, murgina ta feɗe.
Yo ai sarki Okasha ma ni na kashe shi da sa hannuna.
Ai ka yayin tona miki asiri.
Na shiga masifar mutuwar gwaggon baba da kayana a hannunta. Yau matubula sara'i. Mugun nufi baya kashe ɗan barewa.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Duk inda magani yake sai na nemo wa Yarima.
Jakadiya magana nake amma kin mun shiru.
Astagfirullah. Mai girma turaki.
Ya na gaba hannu ɗaya.
Rijiya na faɗa.
Yariman da kasance da kace na ci da rugun tsimi da tashin hankali haɗi da cikumur da irin ta kaso naƙi dukka a cikin shirin Yariman Dala. Shirin zai dinga zuwa muku da misalin ƙarfe 7 na safe, sannan a maimaita 3 na rana. 3 na rana. A ranakun Litinin zuwa Alhamis.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.